Wanda ya ba masana tsoro da tashin hankali shi ne abin da ya faru daga wannan gabar. Jibrili da ya tsaya sai shugaba ce masa, to kana da buƙata wurin Allah ya tura maka? Sai ya rama ma babansa Annabi Ibrahim ran da Jibrili ya ce ma Annabi Ibrahim, to ko kana da buƙata wurin Allah, ranar da aka yi kuliya na rukuni bar da masalamu ala Ibrahim. Sai ce to wallahi ka ci bashi ɗana sai ya rama mu. To sai ta kirbencin wannan abin da ya faru. Ya ce ka rama ma Ibrahim babanka alayhi salam, dama ya gaya mun ɗansa zai rama masa. Na biyu, Maulana Muhammad Rasulullahi da ya kutsa sai ji ana ce masa udnu udnu ya Rasulullah, matso matso ya Rasulullah, shine sun madana. Shikenan sai aka ƙara ce masa udnu fata dalla, har aka ja da abin da aka yi. Dogon magana ce sosai. Shawar Islam ya kawo jin kashi basi, sai aka maganganu masu faɗi a wannan janabi. A taƙaice abin da nake so na cire a nan shine ruhaniyar Jibrilu alaihi salam da ya ce in ya matsa shibar za ta narke kamar yadda ainihin silin gashi ke narkewa akan wuta. Amma har haka jasdiyar Maulana Muhammad Rasulullahi da libas tufafin jikinsa har da takalman da ake targima a kan shi, haka suka kutsa wannan haske, ba abin da ya ƙone ko silin gashin su ɗaya bai ƙone ba. Daga nan zaka gane cewa ashe jikin Annabi Muhammadu ya fi ruhin Jibril ƙarfi a wurin Allah madaukakin sarki. To Maulana Muhammad Rasulullahi shi kaɗai ke da wannan kowa ruhaniya gabaki ɗaya halittar Allah gabaki ɗaya. Ya ma ishe ka ishara a harka ta ma'arifa, shi shine ruhul a'azami ko shine ruhul a'azam, ma'ana shine kaɗai ruhi wanda da duk daga gare shi ne dukkan ruhaniya suka fita gabaki ɗaya. Ya sheka hadisin Jabir bin Abdullahi, ainihin awwal ma khalaqa Allahu Nura nabiyika ya Jabir, ko kamar yadda Shaykhul Islam ya kawo a cikin Al-Faid Al-Ahmadi, da kuma hadisin yana nan dogo yadda ya kawo shi, yadda hasken sa alayhi salatu wassalam aka karkasa aka taksima da shi aka halicci dukkan halitta gabaki ɗaya. A dunkule, Wala alayhi salatu wassalam shi ke da wani irin ruhi wanda duk halittar Allah ba mai nau'i da zai irin ruhaniya ta sa. Wata aqlihi wa zakara, ƙarfin hankalin shugaba alayhi salatu wassalam da kuma ainihin zaka, wato zurfin tunanin sa alayhi salatu wassalam. Maluma suna cewa idan hankalin halitta kaf kashi 100 ne, to kashi 99 Allah ya je su daban, kashi ɗaya sai aka ƙara kasa shi kashi 100. A kashi ɗin nan da aka sa kashi 100 sai aka ɗauka aka raba ma, aka ɗauki kashi 1 bisa 100 aka raba ma dukkan halittu da mala'iku da annabawa da kowa da kowa. Kashi 99 still da ya rage sai aka bar mazatin shaksiya nafsaniya na Annabi Muhammadu. Saura kuma 99 na koyayyu wanda ba wanda ya san su, duka nashi ne zai tasarrufe da sunan tashi alƙiyama. To kaga daga nan ma ka ce zaka ɗauko wani halitta ka gwama da hankalinsa alaihi salatu wassalamu, to kamar duk halittu har mala'ikunmu da annabawanmu in ka gwama da hankalin manzala, to kamar dukkan mahaukata ne. Shi kaɗai ne alaihi salatu wassalamu mai hankali. Saboda haka a kuwa aqliya da zaka, ƙarfi na hankali da kuma ainihin ƙarfin tunani da halittar Allah, babu wanda ya kusa da kama da irin na shugaba alaihi salatu wassalam. Wata qalbihi wa fu'adi, ƙarfin zuciyar Maula alaihi salatu wassalam da kuma ainihin fu'ad ɗinsa, wato zuciyarsa ta ciki wacce take tahammulin ɗabi'u da mu'amalat irin na mutane shaksiya, wanda wannan janabu na fu'ad shi ya ba shi daman tahammul na sauran soyayyar iyalansa, soyayyar matayensa, soyayyar sahabbansa, soyayyar ƴan uwa da dangi da sauransu. Dama zuciya tana da qalbi, tana da fu'ad. Fu'adu ne take da mu'amala da sauransu da abin da ya shafi yau da gobe. Ita kuma Allah ita ce sashi da take ɗaukar zunzurutun hasken Allah wanda bawa ke mu'amala da Allah a wannan janabi. To wannan biyun gabaki ɗaya duk halittar Allah ba wanda ya kai Maulana Muhammad Rasulullahi ƙarfin duka wannan janabi ɓangarora guda biyu. Ya shi yake ishara malamai da suke cewa da Allah ta ce qaf wal qur'ani dhikr, da Allah ta ce ya rantse da qaf, sai suka ta tattauna menene qaf. A takeice da alƙali iya ya zo da ire-iren sai suka ce qaf tashuri ila quwwati qalbi rasulillah. Allah yana rantsuwa da ƙarfin zuciyar manzo Allah. So haka wannan qafun din tana ishara ne zuwa ga zuciyar Annabi da kuma ƙarfin ta alaihi salatu wassalam. Har Allah yana rantsuwa da ita. Me dalili da ta iya ɗaukan ainihin saƙon Allah? Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Allah ne fa, me zan ce, yake gaya ma abu mai nauyi. To ya kake zaton nauyin zai kasance? Allah ne yake cewa lawan zannan hadal qur'ana ala jabalin la ra'aytu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
Da a ce Qur'ani akan dutse aka saukar, to da duk duwatsun duniya sun kece zuciya wacce ta iya karɓar wannan saƙon mubasharatan daga Allah, to ta isa a ganta, ta isa kuma ta cancanci Allah ya rantsuwa da ita. Da haka da halittar Allah ba mai ƙarfin zuciya. Ko Jibrilu da ake cewa ainihin da malamai suke cewa yana kawo wahayi, malama suna cewa Jibrilu ɗauko wahayi yake daga Lauhul Mahfuz ya kawo shugaba alaihi salatu wassalam sai karanta. A zahirin wahayi Jibrilu ne ya kawo, amma janabin Allah kai tsaye sanu kurko kafalatansa, Allah kai tsaye shi ke sanar da shugaba alaihi salatu wassalam. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana wa idha qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayan. Allah da kanshi kaga ya bayani dalla dalla akan cewa shine ke tasarrufin zuciyar shugaba alaihi salatu wassalam. Maganganu da yawa akan wannan. Na huɗu, fana wa nafsihi wa qatliha. Shugaba alaihi salatu wassalam yana da abin da muke kira nafsu, wanda Alqur'ani ya ta magana akan ta, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujura wa taqwaha qad aflaha man zakka, har haka haka da sauransu. Ya faɗa wani hadisi ne Imam Bukhari wanda yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa kowane ɗan adam yana da abin da ake kira, in ji Bahaushe, shedani ko wannan shedanin aljanna da ake kira, shi yake maka tasawurat a cikin nafsunka, shi ke wakiltin shedan. Lama daga shedan, daga shi yake wasu fi sudurin nasi ko min aljannati wan nasi. To wannan lama din da wasawis din da ake samu daga nan jinniyin aswad, shaitanul aswad din shi ke tasarrufin wannan abun a cikin zuciyar mutum, kuma ta nafsu yake shiga. Amma Maulana Muhammad Rasulullahi yake cewa shi tuntuna musulunta da nashi, tuntuna nashi musulmi, saka shi nashi bai taɓa mutunsa da wani abu ba, dan bai da nafsu abokiyarsa wacce za ta yi aiki ta. To shugaba alaihi salatu wasalam shi kaɗai ne yake da irin wannan tasarrufi har a cikin annabawa gabaki ɗaya. Saboda haka ya keɓanta da wannan. Sai tamamu suratihi wa kamali insaniyatihi. Maulana Shehul Islam ya cewa qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Wato wannan magana magana ce mai girma yan uwa. Qad tamma suratuhu, la ilaha illallah. Sai suna Aisha take cewa wallahi da matan Yusuf alaihi salam sun ga Annabi Muhammad, tace to wallahi zukatansu za su yanke ba hannayensu. Haka sai tana Aisha tace ai ba su ga kyau ba, ai ba su ga kamalul jamali ba, sun ga ainihin jamalul surfi ne, ba su ga jalali ma'al jamali fasara kamalan ba, ba su ga wannan ba. To wannan ne wani janabi ne shi ma mai yawa. Ala ayyi halin, Maulana Muhammad Rasulullah shi ke da tamamus sura, shi kadai ne zaka kalle shi, ka kalle shi, ka kalle shi, ka rasa gane wai me kake ma kallo. Saboda shi kana kallon shi yana ƙara canza sifa ne, yana ƙara canza kama, yana ƙara canza kyau, yana ƙara canza halitta sabanin sauran halittu. Duk wanda ka kalla kai minti ɗaya biyu kana kallon sai ka ga nan ya kamata a ɗan toshe, nan ya kamata a ɗan ja, ko musamman mu ƴan baƙaƙe da hanci na kusa su, sai ka ce ya kamata da hancin shi ya ɗan yi dogo ko karan hancin ya ɗan fito. Amma banda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi na da kamalar zati, kamalar sifa. Shi kai da ake kira fa al-insanul kamil, kowa insanin naqis. Shine hadisin Bahaushe, dan adam tare yake bai cika 10 ba ko, to shi ya wuce 10, 10 sha 10 su 10 sha 10 su 10, duk Annabi Muhammad ya wuce sallallahu alaihi wasallam. So haka shi ke da kamalar surati da kamalar insaniyati. To a cikin jikinsa wacce take da wannan kamala yana da ainahu. Idan shugaba ne kaɗai ke ganin lahira yana duniya. Ka san mu duk idan nan mu ko a haka idan muna tsaye yanzu, kaga yanzu bana ganin bayana ko da yake su muna da sharu, muna da su sharu, to ba zan yi ladabi ko ba haka ba ne. Kila suna da wirasa ko su ko ba haka ba ne, suna da wirasa na mai gida, amma mu ba ma ganin bayan mu. Amma Maula alaihi salatu wasallam ya faɗa a cikin hadisin Muwaɗɗan nan lokacin da sahabin nan ya riga shi ruku'u ko ya riga shi raguwa a sallah, da shugaba ya sai ya ce ayyuhan nas la tasbiquni bi ruku'in wala bi sujudin wala bi insirafin. Daga yau kar wani wanda ya ƙare riga ni sajida ko ya riga ni ruku'u ko ya riga ni juyawa, fa inni arakum min amami wa min khalfi. Sai ce ni ina ganin ku ta bayana yadda nake ganin ku ta gaba. Da nassi wannan ba wai hadisi ne a da bakin shi ne faɗa, ba wai wani ne ya ba da labarin annabi yana gani ta baya ba, da bakin shi ya faɗa alaihi salatu wassalam. Na taɓa jin shugaban izalar Kaduna yana faɗa wai sai dai in zai leƙa ta ƙasan ƙafar shi. Wallahi malam, wani ba wani ba shi din. Wallahi malam, nan da na ji wannan sai na ce kai, ya ce wannan mutumin bai karanta wancan hadisin ba ne ko ya ne ko la hawla wala quwwata illa Allah ka tsare mu. Shugaba alaihi salatu wassalamu idaniyarsa tana da wasu khasa'isu na musamman.
Kaga dai tana idaniyar tana gani ta baya kamar da yake gani ta gaba. Na biyu, duhu bai hana ta gani. Annabi alaihi salatu yana gani a duhu tar kamar da yake gani a haske. Shi rana da dare ɗaya ne a wurin sa alaihi salatu wassalam. Shi kadai yake da irin wannan ganin. Sannan na uku, alaihi salatu wassalamu shi a duniya yana ganin lahira, a lahira yana ganin duniya. Shi kadai yake da wannan alaihi salatu wassalam. Yanzu nan kuna sallah sai ya ce maka ra'aytul jannata wan nar, ko? A wannan hadisin da na ja yanzu, ƙarshen hadisin ai sai ya ce law ra'aytum ma ra'aytu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera. Qalu ma ra'aytu ya rasulullah? Qala ra'aytul jannata wan nar. Sai ce da kun ga abin da na gani za ku yi kuka ka shirbin, za ku yi dariya ɗan ƙanƙani. Suka ce me ka gani ya mai gida? Yace wallahi ina nan wuta da aljanna duk sun zo. Ka ga fa aljanna tana sama ta bakwai ne aka ce ko a karatun waje, ko ba haka ba ne? Wuta tana ƙasa ta bakwai ne shi ma a karatun waje, ko ba haka ba ne? Karatun kuma can ciki wallahu alamu ko? Ko? To yana nan yana tare da su, ya ce musu to abin da zai baka mamaki shi ne je sama ta bakwan ya gano wutan aljannan, kuma ya je ƙasa ta bakwan, ko kuwa aljanna ce ta zo har nan cikin masallacin sa alaihi salam, wutan ma ta taso ta zo. To ko ma wanne ne wanne ne duka ga kadara an yi. Kuma shi faɗin hadar sa alaihi salatu wassalamu, ai shi Allahu akbar, shi shine kawai. Yana nan din kuma yana nan din, ko ba haka ba? Kuma yana nan kuma yana nan, ko kuma yana nan kuma yana can, ko ba haka ba ne? Ka je ka tambayi hadisin Isra'i yanda hankalin malamai ya buga, duk ilimi ya ƙare. Ai hadisin Isra'i an gama ƙura ilimi, sai da ilimi ya tsaya cak. Imani ne kadai zai ɗauki hadisin Isra'i da Miraji, wallahi wallahi. Amma ilimi an ƙura magaryar tikewar ilimi gaba ɗaya inda ɗan adam. To kila da wannan tasarrufin da wannan karatun aka yi wannan karatun. To kaga yana duniya idan sai bai gaza gano lahira bai gaza gano duniya ba. Ai hadisin mi'rajin da aka ce an yi din, ai shi ma irin wannan karatun ne. Mi'raji wasu malama suna cewa sakan 10, wasu ce maka minti 2, wasu ce maka minti 10. Masu yawa ne za su ce maka minti 10. Amma akwai malaman da suke cewa kwata-kwata bai wuce sakan 10 ba gabaki ɗaya, duk wannan dogon karatun tafiyan shekara 500, sama ta ɗaya, sama ta biyu 500, sama kaza haka haka har aje a dawo. Kai ta ninninkawa, kai ta ninninkawa. Kuma kana tafiya ne shekaru na ƙara buɗewa har za a wuce alimin nasutiya. Domin ana wuce saman nan wanda rufa sama a wuce alimin nasuti a shiga malakutu. Daga nan idan aka shallaka an shiga jaburutu, aka shallaka haka haka. Wasu ka ce a'a tun daga saman sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai duka ainihin malakutu ne gaba ɗaya. Daga nan zuwa al'arshi jabarutu, daga al'arshi zuwa kursi ainihin hawu lahutu, daga kursi ila ma la nihayata lahu lahutu ke. To annabi dai ya shallake. An yi Isra'i a bayan lahutu ne, a bayan malakutu ne, a bayan jabarutu, a bayan hadarat gaba ɗaya. Idan aka ce ka kirgo shekarun da za a yi aje waɗannan hadarat, ba alƙalamin da zai rubuta. Amma ka ce an je cikin wasu 'yan seconds an je an dawo, kuma ga mai gidan yana ba da labari da kanshi. Kuma jiya aka yi firan da daddare aka ji. Su fa wanda ake gawa su labarin fa sun kasa ɗaukan zuwa Kudus ne, tafiyan kwana 30 zuwa kwana 30 dawo ake targima. Har ɗaya yana cewa ayyo Abubakar ko ya ƙi ko ya so sai ya rabu da shi. Aka ce me ya ce yayi ƙarya wai da bala taɓa ɗauka ba. Aka ce me ya zai ce je ya je Kudus yanzu ya dawo yanzu gashi yana ba da labari a masallaci. Ko ba haka ba ne? Ba labarin zuwa sama aka yi ba, labarin ya Kudus ne ake targima. Ya ka tsaya. Amma Maulana Muhammad Rasulullahi kaga idaniyarsa tana kallon duka waɗannan wurare gaba ki. A dunkule gidansa idan yana nan, daga nan zuwa ƙarshen duniya, zuwa ƙarshen bayan duniya, zuwa bayan duniyoyin da baka sani ba, idan Maulana Rasulullahi tana gani. Haka ta baya, haka ta kudu, haka ta arewa, haka ta sama, haka ta ƙasa, haka ta ciki, haka ta wuce. Wannan shi idan Annabi Muhammad. Ba mun karanta ba hadisin Muslim, Bukhari ma rawaita, Abu Dawud. Kai Allah ya. To wurin shallake. To ainahu, idansa tana ganin komai, uzunahu, kunninsa na jin komai, lisanuhu, harcensa yana duniya yana magana da na lahira, kai ma harcen ka haka yake. Ya dawo, hannunsa yana nan zai ɗauko dabinon aljanna ya ce maka gashi. Kai ma hannunka yana tsallakawa har lahira ya je ɗauko ya dawo. Oho, kaga rijlahu in ya tsallaka ɗaya ya ce ya shallake duniya, to tako ɗaya shallake duniya. Sai kuma kwaɗa a can inda za ku haɗu. Haka kafa masa alaihi salatu wasallam. Sai wata balagat lisani wa fasahati, ƙarfin balagar harshen manzo Allah da ƙarfin fasahar maganarsa, ba taɓa yin mutum wanda ya gigita hula Larabawa ya kwasa fasaha musu kwakwale, tare da cewa suna ji da isa da larabci ma.
Balaraban Makka ai alfahari da cika baki yake, shi ya san larabci, shi ba za masa layar zana ba. Amma da shugaba ya zo sai ya ce qaf, sai ya shuru, sai wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan, can sai ya ce yasin, sai ya shuru, sai wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan, sai ya gama musu, ya kwance musu ruwan kai gaba ɗaya. Sai zo musu da al-huruful muqatta'a, sai zo da magana da harafi kwaɗiri, ya zo da bibiyu, ya zo da uku uku, ya zo da har ya zo da ainihin magana da harafi yankakku ƙwaya bakwai, ko ɗaya bai sani ba, ballantana aka haɗa bakwai su bani ma'ana. Shine al-huruful muqatta'a wanda alqur'ani ya zo da shi. To an kwance ma larabawan Makka tunani a wannan abubuwan gabaki ɗaya. Sannan ya zo da wasu irin zirin magana, irin fasda bi wato marwa'an da alal mushrikina, irin su irin su irin su, wanda ran da wani balarabe ya ji wannan yana takaman shi masanin balaga ne, an ce da ya ji fasda bi wato sai ya sajada, bai sani ba. Aka ce kai lafiya? Ya ce wallahi kalmar ne ta ban tsoro sai da na faɗi mata wallahi kuwa, kuma sanadiyar musulunta sake. So da ya ce kai ba mutum ne yake faɗin magana ba, wallahi ya fi ƙarfin mutum. Ya ce tun da abin ya wuce ƙwaƙwalwa na, ya ce wallahi ya fi mutum. So da ka ya yadda abin da wani ke faɗa wahayi. To irin wannan suna da yawa a wannan janabi. Shugaba alaihi salatu wasallam idan ya baki daga wurare daban-daban, kamar misali a ce da shugaba alaihi salatu wasallam, misali a ce Bahaushe ne, sai ɗan Sokoto su zo, sai ƴan Jasawa su zo, ƴan Bauchi ko ƴan Katsinawa da zage zage. To kowane mutane idan ya zo zai yi magana da su ne da lahajar yaren Hausarsu, ba zai sa yare bare wanda ba irin ta garinsu ba. Misali yaren Sakkwatanci yana da wahala, ko ba haka ba ne? To idan zai magana da Sakkwatawa da lahajar Sakkwatanci zai haka dai salatu. Duk Larabawa da suka zo wurin shi haka yake magana da su. Har ma aka yi magana da bakin kalmomin da ba a sani ba, sai ya ce ku je ku tambayi tsaffin ƙauye, su sun san ma'anar wannan kalmomi. Farji'u ila dawabainakum, ku duba ku koma ainihin diwanoninku na ainihin magabata, za ku gane kaza kaza. To wannan shi ma babi ne mai faɗi, shi kaɗai ke da wannan. Sannan Maula alaihi salatu wassalam jinin sa yana da hususiya wanda ya sha babban da kowa. Ya ce man khalada damuhu da milanta masahu nar ko Abdullahi bin Zubairin da ya sha jinin sa ran da aka yi masa ainihin ƙaho, ai dalilin da yasa ya gagari runduna shi kaɗai kenan, aka kasa kace shi ɗaya, sai da aka rushe ɗakin Ka'aba ran da za a kashe shi shi kaɗai, saboda ya sha jinin Maulana Rasulullah. Haka Malik bin Sinan, haka shi ma abin ya kasance tare da shi wanzamin shugaba alaihi salatu wassalam. Saboda jinin sa kala daban, aquhu jubin sa alaihi salatu wassalam, ainihin Umar, ainihin Rumaisa shi take kwantala ɗigo ɗaya ko ɗigo biyu ta ɗiga a garwan ruwa ya kuma turare. Ya tashi ganke ce me yasa kike haka? Ce Rasulullahi ina ɗigawa ne, idan na ɗiga to sai turare na ya ƙare kafin wata mata a sayi turaren ta a cikin garin Madina gaba ki ɗaya. Ina ganin kamar dai ɗin nan banda ainihin shurafa wannan mu dai duk mu mun ya bushe kauri yake gwaba kawai, amma kuma Maulana Rasulullahi kaji ya fi turare turare. Mukhatuhu idan ya kaki zai tofar da kadangaru da tsuntsaye da balbelu da kaza kaza da kwari da sahabbai riga riga ake, duk wanda ya riga tafewa shine nashi. Kowa dama annabi yana yi kamar zai yi kaki suka fahimta to kowa zai reji, yana tofarwa ba zai je ƙasa ba, za su yi sufa su tare, wani ya tare da fuska, wani ya tare da hannu, ya ta mulmula ya shafe jikinsa. To sai ya wata yana ƙanshi kafin ya wanke haka tufafinsa. Wannan shine kakin Maulana Rasulullahi. Lu'abuhu yawunsa shine ya tofa a rijiyar nan na garin Madina, rijiyar da akwai datti amma ta koma duk Madina ba rijiya mai daɗin ta. Sannan kuma ta tsatso da ruwa har yau bata kafe ba tun daga wannan rana. Ba shi na kace musulma ba ko shi ma zai dan gwada mu'jiza ina na shugaba ya tofa rijiya, ya tofa ruwa a rijiya, ruwa ya tsatso, ya ce to a kai shi rijiyar, rijiyar da dan guntun ruwa da ya tofa sai ya ƙara zakafewa sai ƙara zakafewa ba ta ƙara ruwa ba yau ya ji dan iskan manza. So da haka wai shi da zai kwaikwayi Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bauluhu, baulin shugaba alaihi salatu wassalam shine wanda ainihin Barkatu Ummu Yusuf ta sha, ya ce mata lan tashtakil waje ya abadan, sannan ya ce mata lan taji'i abadan, ya ce har abada ba za ki kukan ciwon ciki ba, sannan har abada ba za ki kukan yunwa ba. An ce tana da wani ciwon ciki wanda yake wani damunta, ran da ta sha bawulin shugaba shi gani ya ce ta warke har abada ba za ta ƙara kukan wannan ba. To kai maka dan gwada wa matanka ko ka dan ba ta gwada ko rabin kofi ko ba ka ne ka dan tsatso mu gani in an dace to shi kenan, in ba dace ba sai a yi bani azumi da Allah ya kiyaye. To a taƙaice wannan su ne khasa'isu na zatiyya shakhsiyar jikin Maulana Rasulullahi wanda shi kaɗai ke da wannan. Khasa'is wanda ya shafi ainihin mu'amalarsa, shi kaɗai yake da auren mata fiye da huɗu, shi kaɗai yake ainihin Halatta ma ganima, duk sauran annabawa da aka halatta ma ganima sai shi. Shi kaɗai ne aka ɗauke masa idan yau ya gama ce ce na santa, to ko matar waye ta saku auren Allah, Allah ya sake ta. La ilaha illallah. Kaji wani ka'ida ma, shi kaɗai aka mu ko matar waye da zai yi haka, to bai kuma taɓa yi ba saboda kamala na Annabi Muhammad bai taɓa yi ba. Shi kaɗai aka ɗauke ma kwanan ɗaki, ma'ana kwana raba mata. Kaga dukan wani idan mutum ya saba kwana, sunan shi ma me sunan shi a wurin sunan shi shan inna ko ran alkiyama zai zo da shan inna. Mata kun ji yanda abin zai kasance, ko ya haƙuri, ko da an cuce ki kake damu, akwai shan inna a lahira ko ba kawai. Saboda haka zai zo da shan inna, sai ka san ku ya kace mutum ya zo da shan inna ko a duniya ne sai ya sha allurai. To idan a lahira ne ba guduma ko ba haka ba ne? Ai duk wanda ya kwantare a duniya in fatanya ne sai ta sha duka, goma ba ne ta miƙe da wuta. To idan a lahira ne kai ma ka san haka zai, sai an saka wuta kai jajawar ka gasu, sai kuma mala'iku su zo tunkwal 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 har sai kai miƙe kai ras. To shine laifin ɗaukan kwana ko menene rashin adalci tsakanin mata. Amma Maulana Rasulullahi da nassin Alqur'ani Allah ta'ala ya Rasulullahi idan ka shiga ɗakin wancan kana buƙatar ka koma, ka koma maka dama ba komai. In ka ce malaka ta da ɗakin ta da maka dama ba ga wacce ta sai ta yi magana ita kake ji. Duk ƙorafin mata sai da suke shiru saboda isan Annabi Muhammadu, amma bai taɓa yi ba alaihi salatu wassalam. To shi kadai ke da wannan hasiyar ce, hasiyar ce. Wala alaihi salatu wassalam har ila yau ainihin shedan baya tamassuli da wannan shakhsiyar tasa. Wannan shedanu la yatamassalu bi, kamar da faɗa hadisin Bukhari na Muslim da Sai da Abu Dawud. Annabi alaihi salatu wassalam an ɗauke masa janaba. Shi janabarsa ba janaba ce irin taka ba. Shi ya gara ma ba zai wanka ba, zai tashi bacci ya shiga masallaci ya sallah haka. Zai bacci a cikin masallaci, abin da kake gani janaba to shi zai bacci a masallaci a haka, zai mu'amala da komai da komai a haka, kuma ya ga dama zai tara sallah haka haka, ga wanda ya sai magana. Babu alaihi salatu wassalam. Babu, shi kadai ke da wannan alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ainihin ya ce shi zuciyarsa bata taba bacci ba ko na sakan. In kaga ya kwanta idanunsa ne suke rufewa irin naka, amma zuciyarsa kyau take tana buɗe tana jiran wahayi. To da Allah idan zuciya bata bacci ba ina baccin yake? Babu. Babu. Kenan yana mu'amala da kai da zahirinsa, a baɗininsa kuma yana mu'amala da Allah. Shi kuma dama mu'amala da Allah ai babu sakan, ba minti, ba lokaci. Da haƙiƙar sai yake mu'amala da Allah madaukakin sarki. To shi kaɗai ke da irin wannan halitta, ba mu taɓa jin wani mai irin wannan ba sai shi. Shugaba bai taɓa yin hamma ba, bi salatu, saboda yin hamma alamar gajiya ce, wannan khasiyya ce, shi kuma bai taɓa gajiya ba. Shugaba ne ba a taɓa ganin inuwarsa ba, saboda duk abin da aka ga inuwarsa to abin da ya haska inuwan ya fi shi haske, ya fi shi ƙarfi, ko ba haka ba ne? To shi kuma ya fa duk wani abu wanda zai haska inuwarsa, dama rana ke haska inuwa, to shi kuma ya fi rana haske. Saboda rana ba ta taɓa haska inuwan Annabi Muhammadu ba, wanda ya taɓa ganin inuwarsa alaihi salatu wassalam. Saboda shi ya fi rana haske, shi shine nurun nuri ko shine haƙiƙanin hasken Allah, Allahu nuru samawati wal ardi nurihi kamishkatin fiha misbahun zuwa ƙarshe kamar da suka ambata. Alaihi salatu wassalamu ainihin kuda bai taɓa sauka a jikinsa ba, saboda in kaga kuda na kawo ziyara akwai wari, akwai karni, akwai kamami, shi kuma duk babu wani a tattare da shi. Ƙanshi ne kawai zaka ji yana duka yana tashi alaihi salatu wassalam. Sannan shugaba an taimake shi da tafiyar ainihin iska, idan zai je yaƙi gari to za a bashi iska ce tafiyar wata 6 zuwa wata 6 dawa ta burkita mutanen garin gaba ɗaya. Yana zuwa kawai sai da ya turmushe ya ƙarasa gaba ki ɗaya. Shi kaɗai ya kama wani alaihi salatu wassalam. Shugaba alaihi salatu wassalam an sanya masa duk duniya masallaci, ma'ana ko ina wurin sallah ne, saɓanin sauran annabawa sai ka je ƙofar gidan annabi kuma a masallacin annabin kai sai ka sallah. In kai ba annabi ba karɓa ba. Da ce haka ne ba ga kullum kowa sai ya je Madina ko ba in mu da ba mu da kuɗin zuwa Madina kullum kaga sai la haula wala quwwata ko ba ga ko kuma da aje a tare a Madina, to kuma da yanzu Madina ma ba zaka tsinke kaga da kuma shi kenan biya zaune. To kasa dukkan masallaci ne wa Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan khasiyar shakhsiyar ta sakina alaihi salatu wasallam. Abin da shafi shari'a sa an aiko shi zuwa ga dukkan mutane gabaki ɗaya, kuma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Sannan shi rahma ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan akwai khariya da al'ummar sa take da shi sabanin sunan al'ummomi, kunta khairu ummati ukhrijat lin nas zuwa ƙarshe. Sannan shine khatimun nabiyina wa imamul mursalin, shine cikamakin annabawa, shi kadai ke da wannan, shine limamin manzanni ranar miraji shi kadai ke, ranar Isra shi kadai ke da wannan. Sannan shi Qur'ani ainihin mu'jizar sa khalida ce, dawwamamma ce ila yawmil qiyamati, shine Alqur'ani mai girma, sabanin sauran annabawa. Yanzu baka saka nuna mana sanda Annabi Musa ba, in ma ka nuna ka ce ga ta to ta zama macijiyar magani, ba zai yiwu ba, za ta zama ba. Amma Annabi Muhammad fa Qur'anin sa nan ana karantawa har yau har gobe, as mu'jizar sa ila yawmil qiyamati.
Amma duk wani annabi an dakatar da mu'jizarsa. Mu'jizar Maulana Rasulullahi kadai ita ce take rainin har yanzu take tafiya har Allah ta'ala ya tashi duniya. Shugaba alaihi salatu wassalamu akwai khatmu al'umma ta sa guda uku, akwai khatmul wilaya az-zahira al'amma, akwai khatmul wilaya al-batina al-khassa, ainihin al-batina al'amma, akwai khatmul wilaya al-khas al-batina al-khassa. To duka wannan khatam na wilaya duka a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Na farko Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam, Nabi Imam al-Mahdi al-Muntazir, na uku Maulana Abul Abbas Shu Ahmad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan duka al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam ne. Sannan shugaba alaihi salatu wassalam shi kadai aka ba masa bal musani wal Qur'an al-azim. Sabal masani bisa garin jayin maganganu malami ita ce Fatiha. Shugaba yana cewa da ainihin an ba a Taura da Linjila abin da aka bani, to da littafan ba su canzu ba kuma ba su bata ba. Aka ce menene? Yace saba al-masani shine ita ce Fatiha. Saboda babu ita a Taura, babu ita a Linjila, babu ita a Zabura, abin da ya sake na littafan suka jirkitu. Amma Alqur'ani da yake akwai Fatiha, sunata Ummul kitab, shi sa bata jirkita ba, bata juba gabaki ɗaya. Shugaba alaihi salatu wasalam shine kadai Allah ta'ala ya ce bin sabin Allah ne, mai rasul bakara ba Allah. Shugaba alaihi salatu wasalam shine kadai ya ce yardan sa yardan Allah ne. Ko ainihin Allahu wa rasuluhu an yarduhu ba an yarduhu ma ba. Masu nahawu sun san wannan rigima in kanu mu'minin. Sannan shine kadai fishin sa fishin Allah kai tsaye, yardan sa yardan Allah kai tsaye. Tunda annabi ya ce radallahu fi radal walidain wa suqtullahi fi suqtil walidain. Can kuma annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga shine uban dukkan halitta gabaki ɗaya. Saboda shine fishin sa fushin Allah ne, yardan sa yardan Allah ne. San sa san Allah ne, kin sa kin Allah ne. Shi kadai ke da wannan a cikin halittar Allah gabaki ɗaya. Maulan Muhammad Rasulullahi hukuncin sa kai tsaye hukuncin Allah. In ka ki yarda da wannan to ka ki yarda da Allah ne. Wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan Allah subhanahu wataala shi kadai ke masalati tare da mala'iku. Inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sannan shugaba alaihi salatu wassalam shine kadai aka bashi zaɓi ranar mutuwa, aka ce in ka ga dama kai wafati, in ka ga dama ka zauna. Yace Allah ya ba ma bawansa wannan masoyin naku zaɓin rayuwa da rasuwa. Aka yi shiru, aji wanne ya zaɓa? Sai ce sai na zaɓi kusanta zuwa gare shi. Kaga za su ce a ɗan zauna ko ba ka ba ne? To kaga kai duk cikin mai sai dai mu ji fujatan bagatatan ko sai dai kaga abubuwa dai sun zo haka dai sai na lillahi. Amma Maulana Muhammad Rasulullahi shi aka bashi zaɓi kuma ya zaɓi saduwa da Allah madaukakin sarki ba don komai ba saboda ainihin alkunya ga Allah madaukakin sarki. Shugaba alaihi salatu wassalam ne kai aka masa Isra'i da Mi'raji, wanda ɗazu ne magana akai. Abubuwa da yawa sun fara Isra'i da Mi'raji, su kadai sun isa khususiya na bakan ƙirji gare shi alaihi salatu wassalam. Su kadai Isra'i da Mi'raji, tunda abubuwa a bai sun faru da yawa a ciki. Allah subhanahu wataala ya bashi makame guda huɗu kwarara a ainihin lokacin Mi'raji, wanda magana a kansu dai sai dai kawai a shiru. Akwai dana, akwai tadalla, akwai ƙaba kaso yana, akwai adna ko summa dana fatadalla, summa dana dana muqamu dana daban, muqamu tadalla daban, muqamu qaba qausai ne daban, muqamu adana min qaba qausai ne daban. Wannan ainihin abubuwa ne masu faɗi ma. To shi kadai ke da wannan alaihi salatu wassalam. Abdihi ma auha. Da annaba da Allah ya shirya da shi da Allah ya tona asiri, amma banda Annabi Muhammad shi kawai shuru Allah ta'ala yayi, ba wanda ya sani har yau. Malamai da suka zo ne sai dai su dan farfada abin da suka dan yi hararowa, suka dan iya ji, shikenan, wanda haƙƙin su faɗa ne a haƙƙin shari'a. Amma sauran abin da ya buya to sai dai a ci gaba da boyewa, ba kuma wanda ya faɗa. Idaniyarsa ta ga Allah, sabanin idanun Annabi Musa da sauran idan dunan bayan Allah. Afatumarunahu alama yara. Taslimul fifikon makwancinsa, wannan muhalli ne wanda ake dai aka daidai ana tattauna ko ana rigima a fifikon makwancinsa ya fifici dukkan wani muhalli tun daga duniya har lahira, har al'arshi, har sama da al'arshi. Shine wannan wajen da Annabi Muhammad yake kwance, wannan wajen to dukkan halittun Allah, dukkan sammai da kasai da duniya da lahira bayan da kai shi daraja. Wannan da ittifaqin masana, musamman a janabin Maulana Muhammad Rasulullahi. Sabanin wasu ƴan tsiyi tsila ko suna ganin kamar ba haka ba ne. Alaihi salatu wassalam shi kadai ke da wannan. Wannan mu'jiza a hasa'isu kenan nashi, wanda sha'ami ainihin al'ummarsa da kuma ainihin sakonsa da shari'arsa guda 20 da Uku. Sai na ƙarshe shine abin da Allah ta'ala ya keɓance shi da shirin tashi alƙiyama, shine farko wanda ƙasa za ta kece fito bayan shi, kafin shi ba za a yi kowa haka ba, bayan ya fito ya shiga. Shine farko wanda Allah ta'ala zai fara saurara wurin maganar ceto, awwal shafin wa awwal mushaffa'in. Sannan bayan ya ji ya ma Allah magana an ansa shi kenan, daga nan sai zo shafa'atul uzma. Shi aka ba mu shafa'atul uzma din. Bayan shafa'atul uzma ainihin za a ba shi luwa'il hamdi, shi aka ba luwa'il hamdi din. Bayan ba shi luwa'il hamdi, bayan ya kafa ta yayi abin da ya sai tsako ma muqamul mahmudi, wanda duk halitta sai ta gode masa. Da aljani da mutum da mala'ika da kowa da kowa sai sun ce labbaika wa sa'alaika ya rasulullahi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba wani mala'iki, ba wani aljani, ba wani mutum, ba wani annabi, ba wani kowa ran alkiyama face sai ya ce Allah ka yi dan alfarman Annabi Muhammad. Sannan Allah ta'ala zai kalli mutane. So in ma baka yi tawassuli ba ranan dole ka yi, in ma baka yi ba za ka ji shegen dukan tsaye. Allah ka tsare mu da dukan lahira albarka manzani. Shine farkon da zai fara shiga aljanna, sannan sai mu bayan sa, bayan mu bayan sa sannan annabawa su shiga tare da al'umma su gabaki ɗaya. Shine kadai mai wani take, taken suna da kaman kishiyoyin juna, shine as-sayyidul abd, shi kadai ke da wannan take da alaihi salatu wassalam. Shawar Islam Shobran yana gaishe shi a cikin Al-Faid al-Ahmadi go. Assalamu alayka ya man jama'a bayna siyadati wal ya man jama'a bayna ubudati was siyada. Ko farko shi da sayyidi khalqillahi wa abdizati, abdizati huwa al-abd haqqan wal ibadu abidu go, haka shi Islam ya faɗa radiyallahu ta'ala. To shi kadai ke da wannan. Wato magana ce mai faɗi kuma ta shafi harka ta asraru ta ma'arifa, haka ne kawai take alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ainihin shi kadai Allah subhanahu wataala ya umarci a ta'assa bihi, ma'ana ta'assa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun da alqur'ani ya faɗa. Malamai suna cewa ma'anar ta'assa shine ayi koyi da mutum completely, completely, ma'ana gaba ɗayan komai nasu abun koyi. Ba wanda Allah ya mu wannan sai Annabi Muhammad. Komai nasa shi alaihi salatu wasallam abun koyi. Ka san ba wani wanda zaka kalle shi ka ajiye shi ka mishi wannan kallon ka ce mishi haka. To Annabi alaihi salatu wasallam yana da wannan, shi kada yake da irin wannan. Wani za a ce to a koyi shi a kaza, amma a kaza ba za a koyi shi ba, amma bani shugaba alaihi salatu wasallam. Sanan shi kada Allah ta'ala ya yi ɗabi'un shi da halayen sa, ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azimin. Duk sauran ainihin halittu ba wanda Allah ta'ala ya masa haka sai shi. Sanan shine wasidatul uzma bainal khaliq wal khalq. Shugaba alaihi salatu wasallam shine tsani mafi girma, shine hijabul a'zami, shine wasidatul uzma, ma'ana shine hijabi, shine tsari, shine labule, shine shamake tsakanin halittar Allah da ainihin Allah madaukakin sarki. Arifai suna cewa da zai yiwu, ba zai yiwu ba, amma da zai yiwu suka ce sayyidina rasulullahi ya dan gushe, ma'ana ya dan fita tsakanin mu da hadrar Allah daidai da kaman kan tsinin allura. Sai ka ce to kafin sakan za a nemi halittar Allah gaba ɗaya da duniya da lahira a rasa. Ta shafe, ta kuma adam, ta kuma asalin babunta. Kenan tsayuwarsa tsakanin shi da mu shine samar da halitta, kuma shine tabbatar da tabbatar. Mun gane maganar nan kuwa? Haka ne ko? Allah mun gane maganar nan? To, ma dai mu gane ba dai mu je kawai. Walamma Muhammad Rasulullahi huwa awwalan nasi fil khalqi wa akhiruhum fil ba'as, ya faɗa da bakin sa ya ce ana awwalan nasi fil khalqi wa akhiruhum fil ba'as. Yace ni ne farkon halittar annabawa. Annasu ana yana nufin al'anbiya. Sannan kuma ni ne ƙarshen su wurin menene? Wurin aiki. Ya faɗa mana alƙur'anin qulin kalli rahmani waladan fa ana awwalul abidi. Ya ce a gaya ma banu Isra'ila idan sun ce Allah na da ɗa, to ai ni na fara bauta ma Allah, ya aka yi ban ga wani ɗan Allah ba kafina. Sannan inda wanda ya cancanta ya zama ɗan Allah dan kusanci to ni ne, domin ni na fara bauta ba Annabi Isa. Wannan aya ta tabbatar cewa farko malami ne da gemu tsuru tsuru fari fat ya tsaya ɗerere yana gaya maka wai annabi ba shine kaza kaza, shi ake ƙoƙari wa a tumɓuke a cikin zukatan mutane. Ganin darajar manzo Allah yan uwa, ladabi ga janabin manzo Allah yan uwa, soyayyar Annabi Muhammad, tafiya a cikin koyi da ɗabi'unsa da halayensa. Wannan shine kaɗai rayuwar mai hankali, kuma shine kaɗai rayuwar mutumin da ke buƙatar samun sa'ada duniya da lahira. Idan mutum ya rasa wannan, to dama an yi shi kare ya fi sauƙi, dama an yi shi akuya za ma a yanka shi mu ci mu ji daɗi, ko ba ga wani ya ma more mun cicci shi, ko ba haka ba. Wallahi wa wasa ba ne, wallahi sai ya ce wa qulil kafir ya laitani kuntu turaban, sai ya ce ina ma ya zama ƙasa kamar yadda dabbobi suka zama ƙasa. Saboda muga girman Maulana Rasulullahi.
Mu martaba shi, mu kimanta shi, mu daraja shi ɗan uwa, mu ladabi ga janabi sallallahu alaihi wasallam. Shawara na ƙarshe, dukkanin yawancin mutane mai social media ne. Idan kana bibiyan social media kaga an zo wani rigima da wani turka-turka da ake, wani ya ce kaza akan annabi, to kar ka saurara. Shine shawara ta, kar ka saurara. Dalili, baka san irin zuciyarka ba, ƙila mai rauni ce, ƙila ta riƙe wannan abin, ƙila ranar mutuwa ya bujuro maka ka cika ba imani. Wannan shine bala'in da ke faruwa. Wannan shine wata shi kuma wannan matsalar ba ta ga ilimi ko rashin ilimi ba ta nan take ba. Tana alaƙa da ƙarfin ruhi ne da ƙarfin zuciya. Idan ruhun zuciyarka bai da ƙarfi, komai iliminka za ka iya abu ya maka tambari a rai, ka kasa mantawa. Wallahi ranar mutuwa shaiɗan ya bujuro maka da abin ka cika ba imani. Saboda da zaran ka ji an ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ya ce annabi kaza, kar ka ji. Kana zuwa ka ga malamin da tsuru-tsurun gemun shi shallake, mai raddin ma kar ka ji. Shawara wanda ma zai raddin, domin mai raddin sai ya nanata ya ce kaza, to kar ka ji ya ce kaza din. So da nanata an ce kaza a janabin annabi hadari ne. Nanata wa ba wani cewa kana raddi ba ne, a'a. Kusa ina ganin kamar an fahimci me nake nufi ko, saboda mukhadarar abin yan uwa, dan girman Allah mu kiyaye. Abu na gaba shine mu yi iyayi wurin tsayuwa akan salati ga Maulana Rasulullah. Duk bala'i lazimin ka ka kiyaye, wazifa ka ka kiyaye, zikirin juma'a ka ka kiyaye, extra time da zaka dinga samu kana mushi alaihi salatu wassalati, kar kai wasa da shi. Dalili, wannan yaƙin da ake na a yaki ci annabi a cikin zukatan mutane, kai kuma ka yaƙo don ka dawo da wannan hasken saboda kar ka mutu bashi. To salati zai taimake ka matuƙa wurin ana yaki cewa kai kuma kana dawowa da shi don ka samu ka gama lafiya. Wannan duniyar tamu yar bala'i, ba taɓa yin zamani mafi bala'i, mafi tashi hankali, mafi haɗari mu dai a yanzu kamar wannan zamanin ba. Saboda wannan jangwale-jangwalen social media ba ƙaramin bala'i ba. Saboda muna fata Allah ka samu ce lafiya, sannan ka bar ma 'yan bayan ka gado mai kyau. Ka kula, in yanzu muna jan hankalinmu a social media ba mu san me yaran mu za su yi. So tun yanzu ka gina yaranka akan ƙaunar Annabi Muhammadu, ka kai su makarantar Allah da Annabi, ka daina kai su makarantar ai kawai karatu zai koya, ai kira'a ake kadai kira'a. Kul sai ya kira'o maka bala'i. Sai an ji an cusa maka guban kin Annabi, kai baka sani ba, kai kana bin zaƙin murya. Kana hauka. Duk inda zaka kai yaranka ka tabbatar malamin mai ƙaunar Annabi Muhammadu. Malamin ya san darajar manzala, ya san darajar iyalan gidan manzala, ya san darajar ainihin ya yi ladabi ga janabu shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan shine dan me? Dan ka bar baya lafiya. In ka bar baya da ƙura, kana kabari za a dinga tashin ka ana baka rahoto mummuna. To ga wani ya jangwalo ka. To me matsalan kai ne baka kai shi makaranta na kirki ba. Saboda wannan shine nasiha ta ga ƴan uwa, Allah ka samu gama lafiya. Wa kullu amin wa antum khairun, wassalamu alaikum.